Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. A can Najeriya, mai martaba ne ke faɗin, Haidar, ya jikin nasa, mai likitoci suka ce? Haidar daga can ɓangaren ya ce, ranka ya daɗe, tunda muka iso aka karɓe shi, yanzu haka har yanzu ba su fito ba, ni ma jiransa nake yi. Mai martaba sarki ya ce, babu wani bayani da suka yi maka ko kaɗan? Haidar ya ce babu. Mai martaba ya ce, Haidar, ina zargin wani abu akan al'amarin ciwon nan nasa. Ya ce, kamar me kenan takawa? Ina zargin da saka hannun wasu a cikin ciwon nan. Idan ka duba shekaran jiya da daddare lafiyarsa kalau, har da babarka sun yi magana. Dan tana fita na je wajensa yake sanar da ni fitarta. Akwai wani abin da ya faru gaskiya. Haidar ya ce, haka ne, ba za a rasa ba. Dan akwai waɗanda da dama hukuncin da yanke bai yi musu daɗi ba. To amma Allah ya ja da ranka, wane ne ko wace ce, me suka aikata lokaci ɗaya har yayi tasiri haka? Mai martaba yayi shiru yana tunani. Haidar ya katse masa tunanin da cewa, ko akwai wanda mai martaba yake zargi ne? Tabbas akwai waɗanda zuciyata take zargi. Ba na so zargin nawa yayi nisa a kansu ne, amma zan faɗaɗa bincike kawai. Haidar ya ce, Allah ya ba da iko, ya bayyana mana ko ma wane ne suke da hannu a wannan ciwon nasa na farar ɗaya. Amin Haidar, ka ci gaba da kulawa da shi kaji, zan zo insha Allah. Daga nan suka yi sallama da Haidar ya kashe wayarsa. Karfe 6 na safiya motar su mama ta sauka a Tafawa Balewa International Airport. Driver da ya kawo su ya juya, ita da Suhaima suka shiga cikin airport ɗin suna jiran jirgi domin ƙarfe 7 jirgin su zai ɗaga zuwa Cairo. Suna nan zaune aka sanar da zuwan jirgi, suka fita suka hau motar da za ta kai su bakin jirgin. Hankalin mama bai kwanta ba sai ta jirgi ya tashi. Ya lula sama ya ɗauki hanyar ƙasar Egypt, sannan ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Awa 5 da 'yan kai ne suka kai mama da Suhaima Cairo, suka sauka daga jirgin. A lokacin ƙarfe 1 ne na rana. Suka shiga mota kai tsaye suka nufi Four Seasons Hotel. Ko hotel ɗin su ba su wuce kai tsaye ba inda Asad yake ta nufa. A cikin hotel ɗin kuwa Rauda na zaune a ɗaki kamar ko da yaushe, tana waya da 'yan gidansu, tana ware kayan da suka siyo a daren jiya, tana zubawa a jaka. Katse wayar ta yi bayan sun gama wayar, ta kalli jakar ta ce, kai, ta ma yi kaɗan ashe. Wata jar doguwar riga ce ta ɗauki hankalinta, ta ɗauka tana ɗagawa sama ta ce, rigar nan fa ta yi kyau sosai, bara na gwada na gani. Ta faɗa tana zame ta jikinta ta saka jar, ta ɗaura ɗan kwalinta irin ɗaurin nan mai V. Gashin gaban kanta ya fito waje. Kai, amma ta yi kyau sosai, ta faɗa tana sake kallon kanta tana murmushi. Sai kuma ta tsaya cak tana kallon kanta har lokacin ta ce, ko ina yake? Ba ta da amsa. Sai kuma ta jiyo motsi a falon, ta bar kayan ta fito daga ɗakin tana kallon falon. Yana nan yanda yake jiya, decoration ɗin wajen kamar an sake sabunta shi. Wajen ta ga ya burge ta sosai. Tana nan tsaye ta ji sautin kamera alamun ana ɗaukar ta hoto. Juyawa ta yi ta kalle shi, yana zaune akan kujera da kwaf ɗin lemo a hannunsa yana sha. Fuskarsa babu walwala, amma kuma yana ɗaukar ta hoto. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa, ya jiye kofin ya taso ya ƙaraso zuwa gare ta, ya riƙe hannunta duka biyu yana jin bugun zuciyarsa a bayyane ya ce, you look so beautiful. Murmushi ta kuma yi, fuskarsa tana nan yanda yake bata canja ba, ya ɗago da kanta yana kallon idanuwanta kafin ta sauke kanta a ƙasa. Yana so ya faɗa mata abin da ya same shi amma bai san ta ina zai fara ba, domin shi ya gama amince mata, ba shi da abin da zai ɓoye mata a duniya, kuma ya kamata a ce ta sani, amma ya rasa ta ina zai fara cewa ga abin da ya same shi. Ya yi shiru na wani lokaci yana kallonta, yana kuma riƙe da hannunta. Zoben da ya bata ya sake haska hannun sosai. Kallonsa ta yi ta ce, ka yi min alƙawarin ba za ka bar ni ba ko? Ta ɗago ta kalle shi, nan take ta ji gabanta ya faɗi. Ya ɗaga kai alamun eh, ta ce, don Allah ka sake maimaitawa, ina so na sake tabbatarwa. Numfashi ya sauke ya yi shiru na wani lokaci kamar ba zai yi magana ba, har lokacin kuma bai cika hannunta ba, sai daga baya ya ce, ni Asad bin Nasir bin Sa'ad, na yi wa matata Rauda alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da ita ba, duk wahala duk daɗi duk tsanani ina tare da ita. Ya faɗa yana limshe idanuwansa akan fuskarta. Rauda ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi, ta ɗago idanuwanta da suka ciko da hawaye ta ce, na amince, amma me yasa nake jin zuciyata tana rawa akan hakan? Sai na ji kamar akwai abin da zai faru wanda zai raba ni da kai. Ta faɗa ƙirjinsa tana kuka ta ce, ina jin tsoro sosai, bana son a raba mu, na saba da kai, na fara son ka, bana so son ya zamar min cuta a nan gaba.
Hannu ya saka ya zagayo da shi a jikinta, ya riƙe ta sosai yana jin kukanta a ƙirjinsa, yana bubbuga bayanta a hankali, amma bai yi magana ba. Sun jima a haka kafin ya ce, "Ki daina kuka kin ji, Asad ba zai bar ki ba, kin zama shi ya zama ke, babu abin da zai raba ki da shi don yana son ki. Ki daina kuka, ba na son jin kukan nan naki kin ji?" Ya faɗa muryarsa na rawa, kansa na ciwo sosai. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta goge idanuwanta, ya riƙe fuskarta yana kallon idanuwanta ya ce, "Smile mana." Murmushin ta yi duk da akwai hawaye a idanuwanta, shi ma ya yi murmushin yana girgiza ta. Ta ce, "Ya jikinka?" Juya idanuwa ya kalle ta, sai kuma ya kalli gefe ya sake kallon ta, sai ya fasa maganar da zai faɗa, ya riƙe hannunta suka je suka zauna. "Wace country kike son ki je?" Ya faɗa yana kallon ta. Ta sake yin dariya ta ce, "Suna da yawa." Da hannu ya yi mata alamun yana jin ta. "Saudiya, America, Ingila. Kai, ni fa ko ina ma ina so na je gaskiya, musamman Dubai ma, ko dan na shiga National World Quran Competition." Kai ya girgiza jin daɗin abin da take so ta shiga ɗin, amma bai ce mata komai ba. Kallanta yayi ya ce, "Za ki je salon anjima, kar kanki yayi ciwo." Ya faɗa yana kallon gashin kanta da yake a tsefe. Murmushi ta yi tana kallon zoben hannunta ta ce, "To." Hannunsa ta kalla ta ga babu agogo, ta ga wannan zanen yana nan, ta shafa zanen ta ce, "Ga shaida ta." Murmushi yayi, ya kalli zanen ya kalle ta ya ce, "As my wife ba za ki iya gane ni ba sai da sign?" Ta turo baki gaba ta ce, "Kuna da rikitarwa ne, ka ce fa mama ma ba ta gane ku wani lokacin." Murmushi kawai yayi bai ce mata komai ba. Ya mayar da hankalinsa kan TV. Za ta kuma yin magana kenan aka danna doorbell. Hakan ya dakatar da ita daga maganarta kafin ya miƙe ya ƙarasa kusa da ƙofar ya cire lock ya ja handle ɗin ƙofar ya buɗe. Ware idanuwa waje ya yi ganin wanda suke tsaye ido cikin ido yake kallon su. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Ya kasa furta komai sai kallon su kawai yake yi. "Matsa min na wuce," mama ta faɗa tana raɓa shi ta shiga ciki. Suhaima ta biyo bayanta. Haɗa idanu suka yi da Rauda, gaban Rauda yayi mugun faɗuwa. Ta tsorata sosai har tsoron ya bayyana akan fuskarta. Ta ja da baya tana ci gaba da kallon mama. Mama karewa falon kallo take yi tana girgiza kai, gabanta na faɗuwa. Ganin irin adon da ya sha irin na gidan Larabawa da Indiya, musamman lokacin da suke cikin nishaɗi ko son kasancewa da iyalansu. "Mama na," Asad ya furta cike da ƙauna, yana ƙarasowa da sauri wurin ta yayi hugging ɗinta very tight. Hugging nasa back ta yi tana jin sanyi da kwanciyar hankali na ratsa ta. Zuciyarta tana dawowa da bugu daidai. Domin tunda Asad ya bar ƙasar bata kuma jin zuciyarta na bugawa daidai ba sai a yanzu. Sakinta yayi, ta kalle shi ta ce, "Kar ka damu, na zo gare ka tunda kai an hana ka zuwa inda nake." Ta faɗa tana kallon Rauda da take wajen a tsaye kamar an dasa ta. Kanta a sunkuye. Dawo da kallonta ta yi gare shi ta ce, "Na san raba ma aka yi da kai, shi yasa baka nema na, ba yin kanka ba ne, aikin wannan bakar ashanar ne." Ta faɗa tana nuna Rauda. Suhaimar take ta kallon falon ta ce, "Wow, wajen nan ya haɗu sosai ya kuma tsaru sosai. Ogadif, waye yayi planning wajen nan haka?" Kallon Suhaima yayi sai kuma ya kalli mama, gabansa na faɗuwa matuƙa. Ya ga mama ta isa kusa da Rauda babu ɓata lokaci ta tsinke ta da mari. Da hanzari Asad ya ƙarasa wajen, yana kallon mama yana kallon Rauda da hannunta yake kan kuncinta. Hawaye yana sauko mata, idanuwanta a rufe ta ce, "‘Yar talakawa, mayya, mai zuban mayu dangin mayu, duk irin kashedin da na yi miki akan Asad baki ji ba ko? Sai da kika san yadda kika yi kika asarce min shi aka cuce shi aka aura masa ke kuka taho nan ko? Gashi nan na ga har canjawa kin yi. An zo ƙasar waje ana cin abin da ake so, ke ga mai wayo ko? Na fi ƙarfin dangin ki ma gaba ɗaya, balle ki ‘yar ƙaramar alhaki." Ko motsi Rauda bata yi ba, balle ta amsa. Hawaye ne kawai ke zuba a idanuwanta, jikinta yayi sanyi sosai. Tana ji a jikinta akwai abin da zai faru a wannan lokacin. "Kin raba ni da shi, baya nema na, baya min waya. Duka tunaninki kin yi nasara a kaina har abada kamar yadda kika ce. To baki isa ba yarinya, wanda ya riga ka kwana sai da ya riga ka tashi. Baki isa ki yi nasara a kaina daidai da rana ɗaya ba. In ma riƙe masa kurwa kika yi, yau zaki sake shi domin ban ga abin so a jikinki ba har da zai makale miki. Kin samu riba ai tun daga shi har kina taka kafarki. Ki yi tafiya mai kyau. An yi aure ban sani ba, yanzu kuma na sani kuma za a warware shi." Asad ta kalla gabansa ya faɗi ya saukar da idanuwansa ƙasa. Zuciyarsa na rawa, burinsa kar ta furta abin da zuciyarsa take ayyanawa domin bai san ya zai yi ba. Asad jin yadda ta kira shi yasa ya kalle ta da girmamawa ya ce, "Mama, wace ce ni a wajenka?" Kansa na ƙasa ya ce, "Mahaifiyata." Na isa da kai ko a'a? Mama na ita ce isa da kanta. Mama ta yi murmushi ta kalle shi ta ce, Umarni nake baka yanzu, ba wai an jima ba. Ka saki yarinyar nan. Rintse idanunsa yayi daidai lokacin da zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske. Ya cije bakinsa, ya buɗe ido, ya kalle ta, ya ga shi take kallo, sai ya sauke idanuwansa ƙasa, ya kasa cewa komai. Sautin kukan Rauda ne ya karaɗe ko ina a falon. Kuka take yi sosai, zuciyarta na yi mata zafi, ta kasa furta kowace irin kalma sai kuka saboda tashin hankalin da take ciki ba ɗan kaɗan ba ne. Mama ta kuma kallonsa ta ce, "Magana nake yi maka Asad, in dai ka ɗauke ni matsayin mahaifiyarka wacce ta haife ka kuma ta raine ka, to ka sake ta. In kuma kana so ka nuna min ka zaɓe ta a kaina ne, to bismillah Asad." Idanunsa sun koma jajaye, haka ma fuskarsa. Ya ɗago ya kalle ta, ya sake mayar da kansa ƙasa ya ce, "Dan Allah mama." Abin da iya furtawa kenan. Mama ta ce, "Wallahi azim sai ka sake ta matuƙar na isa da kai." Muryarsa har rawa take yi, har labbansa kana ganin yadda suke motsawa. Ya ce, "Allah da ya halicce mu shine ya halatta saki, amma kuma baya son sa mama." Mama tana da iko da Asad a koda yaushe, amma dan Allah ta bar ni na gujewa abin da Allah baya so, kar na aikata shi duk da kasancewarsa halak. Mama ta girgiza kai ta ce, "Da alama mallakar da aka yi maka har yanzu tana jikinka kenan ko? To tunda na zo, kowane irin asiri ta yi maka wallahi sai na ɓalla shi. Na riga da na rantse, ka sake ta Asad." Ta karasa faɗa da ƙarfi tana kallon sa. Zubewa Rauda ta yi a wajen tana kuka sosai. Hankalin Asad ya koma tashi. Zuciyarsa na bugawa a guje kamar za ta fito daga ƙirjinsa. Ya kasa farta komai, ji yake yi kamar shi ma ya zubar da hawaye saboda raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. "Kana yi min biyayya a kowane lokaci, me yasa kake son ɓata min rai akan wannan mujiyar? Ka fifita ta a kaina kenan?" Da sauri ya girgiza kai alamun a'a. Tace, "To maza sake ta." Suhaimar take gefe, tausayin dan uwan nata ya kama ta, tace, "Dan Allah mama." Saurin dakatar da ita tayi tace, "Ban saka ki a magana ta ba." Babu shiri Suhaima ta yi shiru. Mama ta kalli Asad ta ce, "Zaka sake ta ko kuwa?" Numfashi ya fesar, ya haɗiye yawo mai ɗaci. Ya kalli Rauda take zube a ƙasa tana kuka, kanta na cikin cinyoyinta. Ya sake sauke numfashi cikin tashin hankali da bugun zuciya. "Ba za ka yi ba kenan ko? To ka sani, matuƙar baka sake ta ba a yanzu, ba zan yafe maka ba Asad. Sannan kuma wallahi sai na yi maganin ta ita da danginta gaba ɗaya." Da sauri ya kalli mahaifiyar tasa, ta ɗaga masa kai ta ce, "Eh, ai ka ji me nace ko? Idan baka sake ta ba, ba zan yafe maka ba Asad." Limshe ido yayi cikin zafin da yake ji a jikinsa. Ji yake yi kamar ya zubar da hawaye, amma babu dama. Kai ya sunkuyar, ya juya ya kalli Rauda, har lokacin kuka take yi. Ya sake kallon mama, ta kafe shi da idanu. Ya cije bakinsa ya sake haɗiye yawo, bakinsa na rawa amma ya kasa farta kowace irin kalma. Da ƙyar ya durƙusa a ƙasa ya ce, "Ni shugaba ne, Abba ya sanar da ni komai. Mama, sakin aure hani ya kamata na yi da shi, ba wai na aikata shi ba. Don girman Allah ina roƙon mahaifiyata da ta janye kalamanta." Ganin yana ɓata mata lokaci ya saka ta ja tsaki ta ce, "Asad, idan baka yi abin da na ce ba, za ka haɗu da ɓacin raina wanda baka taɓa haɗuwa da shi ba har abada. Ka sake ta ko na sallama mata kai har abada." Ta faɗa a fusace domin ranta a ɓace yake, ganin yadda yake mata gaddama a gaban wata banza bare talaka 'yar talakawa. Rauda ya kalla, ba shi da zaɓi sai bin abin da mahaifiyarsa take so, ya ce, "I'm sorry." Mama ta fusata kamar za ta dake shi ta ce, "Au, sai ka bata haƙuri, kenan ita ce wacce ka fifita sama da ni ko Asad, ashe za ka iya nuna ka fi son wata a kaina Asad?" Ya kalli maman cikin girmamawa ya ce, "Ban kai wannan matsayin ba mama. Allah ya huci zuciyarki, zan yi abin da kike so." Ya faɗa jiri yana ɗaukar sa. "To sake ta." Ya kalli Rauda ya tuna ko cikakken mintuna 20 bai yi da ɗaukar mata alƙawari ba, gashi tun ba a je ko ina ba zai karya bai cika mata shi ba. Dama ya san abin da take tsoro ita ma kenan, gashi kuma ya faru. Zai zama maƙaryaci a idanuwanta, maci amana, mara cika alƙawari. Ya ce, "Na sake ki saki ɗaya." A tare zuciyarsu ta buga. Rauda ta ja numfashi, ta ɗago fuskarta tana murmushin ƙarfin hali. Hawaye yana zuba amma bata iya cewa komai ba. Mama ta sauke numfashi, ta yi ajiyar zuciya mai tsawo har tana dafe kai ta ce, "Finally mun rabu da ƙaya, sai ki fita ki koma gidanku, ki je can ku ci gaba da zama cikin talaucin da kuka saba zama. Ina miki warning akan 'ya'yana, ba ma Asad kawai ba. Kar na sake ganin ki a kusa da ƙofar gidanmu ma, ballantana ki shigo gidan. In kuma ba haka ba, zan ɗauki mummunan mataki akan ki ke da danginki. In kunne ya ji, to jiki ya tsira, kin taimaki kanki da iyayenki. In kuma kin ƙi ji, kin ci gaba da yi masa asiri, wallahi billahi azim sai na ga bayanki ke da iyalan gidanku baki ɗaya." Rauda tana ji bata ce mata komai ba. Mama ta kalle shi tace, "Haɗa kayanka mu bar hotel ɗin nan yanzun nan." Sai kuma ta kalli Rauda tace, "Maza maza ki tashi ki fita, ki je can ki karata, ko a yau a ɗaura miki aure da wani, dan na san baki isa ki iddar ɗana ba." Rauda ta miƙe jiki a sanyaye.
Dan hawayen ya tsaya cak. Mama ta kalle shi ta ce, "Ina passport ɗinta? Maza ba ta taɓa ce min da gani, ba na son ganin ta ko kaɗan." Hankalin Asad ya yi mugun tashi, ya kalli maman tasa ya ce, "Bata san ko ina ba, ina kike so ta je? Ta tafi ko ina ma ni bai dame ni ba." Rauda jikinta ya gama yin sanyi, ta fara takawa, kafarta ko takalmi babu, za ta gifta su. Asad yayi sauri ya zube gwiwarsa a ƙasa yana kallon mama, ya riƙe hannunta kamar zai yi kuka ya ce, "Dan Allah mama, ki bar ta zauna a nan ɗin, na yi abin da kika ce na kuma barta, tunda shine farin cikin ki, na cika miki burin ki na rabu da ita. Ki yi min wannan alfarmar yadda Allah ya taimake ki, ki taimaki ɗanki mai rauni, ki amince ki bar ta zauna a nan ɗin. In ta bar nan ina za ta je? Babu wanda ta sani kuma babu inda ta sani a ƙasar nan. Ki bar ni na mayar da ita gida kamar yadda na ɗauko ta cikin amincin Allah." Mama kallonsa take da mamakin yadda yake magana kamar ba shi ba, kenan dama rashin maganar tasa iskanci ne, yana sane tun da gashi in dai akan lamarinta ne yana magana yadda ya kamata. Hakan ya kuma fusata mama ta ce, "Wallahi sai ta tafi." A daidai wannan lokacin Rauda ta fita daga falon. Ya saukar da kai, kansa na mugun sarawa kamar zai fashe, ya rintse idanuwansa, zuciyarsa na yi masa ciwo tare da raɗaɗin da bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Ya ɗago kai ya bi hanyar ta fita da kallo, ya sauke numfashi mai nauyin gaske. A fusace ta juya ta kalle shi, ta kama hannunsa ya sake miƙewa tsaye tana bin sa da kallo ta ce, "Ban taɓa ganin rauninka akan komai ba sai akan wannan kucakar yarinyar. A lokacin rauninka ya fara fitowa akan fuskarka. Ban taɓa ganin gazawa ƙarara akan fuskarka ba sai da yarinyar nan ta asarce ka. Duk wani ko wata da zai kawo min tangarɗa a cikin cikar burina ba zan bar shi ba. Ba a san shugaba da rauni ba, don haka ka ƙarfafa zuciyarka ka manta da ita, ka ɗauka baka taɓa sanin ta ba ma a duniya, domin ka bar ta kenan har abada." Kansa na ƙasa har ta gama bai ce mata komai ba, saboda yadda yake jin zuciyarsa na ta farfasa. Ba zai iya furta kowace kalma ba, jikinsa kamar an yi masa allurai na sagar da gangar jiki, ba shi da kuzari ko kaɗan. Kana kallon sa ka san yana cikin damuwa mara misaltuwa. Yana ƙoƙarin kawarwa ne amma hakan ya ci tura. Mama ta bar kusa da shi ta ƙarasa ɗakin farko ta tura ƙofar, ganin nasa ɗakin ne ta dawo da baya ta kalli Suhaima ta ce, "Zo ki tattara min kayansa mu bar nan." Jikinta a sanyaye ta taka ta shiga ɗakin. Sun ɗan jima a ciki kafin suka fito da jaka a hannunsu. Hannun mama da fasfot guda biyu ta kalle shi ta ce, "Wuce mu je." A hankali ta taka ya zo kusa da ita ya kalli Suhaima suka haɗa idanu. Cikin tausayin yayin nata ta kalli mama ta ce, "Mama, akwai wasu kayansa a drawer. Dan ban ɗauko ba, na ga kuma kamar documents ne masu muhimmanci." Mama ta ce, "Je ki ɗauko su." Ta faɗa tana buɗe ƙofar ta fita, shi kuma ya biyo bayanta. Da Suhaima ta faɗa ɗakin take tunanin na Rauda ɗin ne, ta haɗa kayan da ta gansa a wajen, wanda za su shiga jakar, wanda ba za su shiga ba kuma ta bar su a wajen. Ta ga wayarta akan gado ta ɗauka, ta cusa magani a aljihun jakar, ta jawo da sauri tana addu'ar Allah ya sa mama sun bar wajen. Tana fitowa babu mama babu Asad. Ta sauke numfashi ta hango Rauda a zaune a gefen wani ɗaki ta haɗa kai da gwiwa, sai passport ɗinta a kusa da ita. Ta ƙarasa inda take ta ce, "Ga wayarki ga kuma kayanki, na bar wasu a ciki ba za su shiga cikin jakar ba. Ki yi haƙuri da abin da mama ta yi miki, na tabbatar yaya Asad yana son ki, zai kuma dawo gare ki." Abin da ta ce kenan ta ajiye mata ta bi bayansu da sauri ta shiga elevator suka sauka. Da kallo ta bi bayanta ta kuma fashewa da kuka mai tsuma zuciya, ta kwanta a wajen ba tare ta san abin da za ta yi ba. Ƙarar buɗe elevator ta ji bata ɗago ba, ta ji an zo kanta an tsaya, idanunta sun yi nauyi ba za ta iya kallon kowane ne ba. Hakan ya saka bata motsa ba sai ajiyar zuciya da take yi. Cikin harshen Turanci ta ji an ce, "Hotel ɗinmu baya buƙatar zamanki, ki tashi ki fita ko mu kira miki 'yan sanda su kama ki." Gabanta ne ya faɗi. Ta daure ta ɗago ta kalli wanda yake mata magana, ta ga security ne. Tashi ta yi zaune ta dafe kanta da hannayenta. Za ta yi magana aka zo wajen, bata iya kallon wanda ya zo wajenta ba ta ji an ce, "A'a, Chocolate, lafiya kike a nan?" Dr. Khalifa ya faɗa yana ƙarasowa inda take kwance. Kallon security ɗin yayi cikin harshen Larabci yake tambayar sa lafiya. Security ɗin ya ce, "An sanar da mu babbar mai aikata laifi ce daga Najeriya. Ta fita daga hotel ɗin nan ko mu kai ta wajen 'yan sanda, ba ma son zamanta a nan." Da mamaki Dr. Khalifa ya kalle shi ya kalle ta ya ce, "Chocolate, me yake faruwa ne? Ina Prince yake?" Ta kasa magana sai rawar jiki da jikinta yake yi. Hakan ya saka shi taɓa wuyanta ya ji zafi raɗau ya ce, "Subhanallah." Ya kalli security ɗin ya ce, "Wane ne ya baku wannan masaniyar? Ina wanda suke taron da ita?" Security ɗin ya ce, "Bai dame mu ba, ta tashi ko mu fitar da ita ta ƙarfi." Dr. Khalifa ya ce, "Ba sai an je nan ba." Ya kalli Rauda ya ce, "Tashi mu tafi kafin su saka a kama ki. Kin san nan ba Najeriya ba ce, tunda aka faɗa musu ba za su amince da ke ba.
Ƙoƙarin tashi take yi, ya ga ta kasa, ya kama hannunta duka biyu ta tashi. Ta yi baya za ta faɗi tana dafe kanta, ya saurin riƙe ta yana faɗin, "Sannu kin ji?" Jakarta yake ja, ya ɗauki wayarta da passport ɗinta, suka shiga elevator suka sauka. Suna barin wajen Asad ya dawo ya gabata wajen, ya buɗe ɗakin, duk da ya san ba zai ganta ba, amma sai da ya dudduba. Ya sake kullewa yana kallon wajen, yana tunanin ina za ta je, zuciyarsa na bugawa sosai fiye da ɗazu. Komawa ƙasa ya yi, ya koma reception wajen ma'aikatan wajen, da harshen Larabci ya ce, "Ina son ganin kamara na wajen ƙofar ɗakin special room." Dannawa wanda ya yi wa maganar ya yi, nan take aka zo inda security suke janta. Da inda Khalifa ya je kusa da ita, har yadda ya riƙe ta suka tashi suka shiga elevator. Mummunan sarawa kansa ya yi ganin yadda Khalifa ya riƙe ƙugunta, ga hannunsa cikin nata, ya dafe zuciyarsa yana jin numfashi da ƙyar yayi baya kamar zai faɗi. Suka yi saurin tare shi ta baya, suna jera masa sannu. Zaunar da shi suka yi, aka kawo masa ruwa mai sanyi, amma bai iya sha ba. Abin da yake gani kawai a idanuwansa shine yake sake tayar masa da hankali, sai numfashi yake ja da ƙyar kamar wanda zai bar jikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.